Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Ni ai ban ga alert ba.
A to, ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, ka bi ni a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soap, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soap. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soap. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soap, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soap, inkiya.
Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki saboda mashin ɗina baya kawo matsala. Ina biyan balance ɗina a kan lokaci. Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricare.
Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin ɗina baya taɓa gajiya.
Sirri na ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil.
Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina, Ipcon Super Oil 20W50.
Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya.
Ga sarki, sarki kafin lillahi. Sai da ku. Yawa, sarki kafin lillahi.
Ko da kaya sun yi nauyi a motata, ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD50.
Wannan inji yana aiki ba dare ba rana, ba tsayawa, gona ta tana ƙara bunƙasa.
Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil. Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricare domin samar da mafita ga keke napep ɗinku.
Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa.
Ku yi wa ƙananan motocinku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci.
Doguwar tafiya da manyan motoci babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida, da Ipcon Ultimate HD50 muke ba su mamaki.
Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara, dan ana gama tafiyan mu zami, ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi.
Taɓija. Ani ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karan kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawurtaccen kamfanin RJA Hubi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Salamu alaikum.
Duk da na sauka, Auwalu yana ta hidima da ni, ya ƙi tafiya gida. Duk wasu aikace-aikace da zirga-zirga shi yake yi.
Sannun ku, Hajiya. Hajiya, akwai wani abu da ake da buƙata?
Babu komai, Malam Awal. Waɗannan ɗin ma da ka kawo sun isa. Ka walar da kanka dai.
Me abin wahala a ciki? Babu komai, Hajiya.
Allah dai ya saka da alkhairi. Tun safe baka zauna ba kana ta ɗawainiya. Anya ma ko ka ci abinci?
Da alama dai bai ci abinci ba. Bari in zuba maka.
A'a, babu komai, in na je gida zan ci, Hajiya.
Ta hana ka cin abinci a waje ne?
Wace ce? Mamana? Mahaifiyata ce kaɗai ta ce kar na sake duk inda nake in baka yana da yunwa.
Matarka kuma fa?
Ba ta zo ba tukuna.
Ku shigo kawai a yi ta ta ƙare.
Ina?
Shigo, shigo inna.
Ina?
Shigo.
Ina jaririn yake? Ina yake ɗan da aka haifa?
Ban gane ina jariri yake, Hajiya. Yaya haka? Me jariri ya miki?
Kul rashin kunya zaki mata? Sai mu ci mutuncinki wallahi.
To me abu rashin kunya ne wani?
Ba ga yadda ta tare mana uwa ba?
Za su ba gane shi ba ne ba. Yaron alkali ne, sai ya naɗe zancen mu, ka san su, sai ya juya shi.
Kin ga Khadija, ƙyale ta ta duba shi, ai kakar shi ce.
A'a tsohuwa, mu ba za a kuɗin da mu ba, ke ce dai kakashi.
Na sassanta miki sandan nan. Mara kunya. Ikon Allah. Oh, Allahu akbar.
Ya haƙuri inna, ba su isa su yi mana da kunkuni ba, ba za mu karɓa ba.
Wannan ba abin da ya raba su da Bashir.
Wani Bashir ɗin?
Bashir ƙaninku. Wannan kama ike da shi sosai.
Kin ga ina ko gilas ɗin nan zaki cire ki duba kasi mu kada yaron nan ya maki gizo.
Bashir ya tafi, Bashir ya dawo.
A sharhin Albagidadi, idan uwa ta gano abu kawai ka fice. Mu je.
To aiko ya fita da mu. Wallahi ya fita da mu. Anini na rantse da Allah anini ba za a ba mu.
Dan Asabe, ba malamai ne suke maganar wane ya fita wane ya shigo ba a harkar gado?
Eh.
To a ilimin da nake da shi ina tabbatar maka ba wanda ya isa ya kore ka. Ko ɗa namiji 10 ta haifa, a matsayinmu na 'yan uwan mamacin nan muna ciki.
Yaya? Kai ne kake bani wannan tabbacin? Kafa ka kwaɗaitar da ni abin da ba zan zo ban samu ba, in je jini ya haye min in mutu.
Dan Asabe, ka saki jikinka. Allah ya kai mu kotun. Ka ga irin ɗumbin dukiyar da kai kaɗai ma za a kai. Wai ba namiji ta haifa ba?
Eh.
Kai me?
Ni namiji ne.
Ni me?
Kai namiji ne.
To ba yanda za a yi ɗan mai tsiɗin cakurcicin yaro ya taso tsofai-tsofai da mu a ce ya hankaɗe mu. Ina tabbatar maka da za ka nutsu ka bi ƙawa'idi za ka ga inda muka shigo.
Allah yaya, ai da ne hankali na ya tashi. Yaya, a ce mu da ɗan uwanmu ƙananmu tashi a gabanmu ya nemi kuɗin nan muna raye tare da shi. Sai dai ɗan yaryaɗa mana. A daidai wannan lokacin ya kamata a ce mu ma mun ginu.
In ban da ma lamari na Allah, ni fa ni na haɗa shi da mutanen nan, ni na tsaya masa har Allah ya sa kuma a nan arzikinsa yake. Kwantar da hankalinka, ɗan Asabe. Ba ni na ce ka jira a je kotun ba?
Eh, eh.
To za ka ga aikin namiji dattijo.
Da iko yake. Maimuna, dan Allah dan Annabi, ki yafe min, kin ji?
Hajiya, ai baki min komai ba.
A'a. Haka ma Nuratu ta dinga cewa ban mata komai ba har ta bar duniya. Kuma ni na san na yi muku. Na san cewa in ba dan ke Allah ya taimaka kina zaune da Bashir lafiya ba, da ba za ki haifi ɗa mai kama da shi ba. Na san ba ki da laifin komai. Ni ce mai laifi. Ni ce ne sanadin komai. Don haka ina neman gafara a gare ki. Da ke da iyayenki da 'yan uwanki, ku yafe mu. Don Allah, Bashir da ya tafi. Allah ya ji kanshi da gafara. Allah kuma ya raya abin da aka haifa. Maimuna, ina roƙon ku. Don Allah in an tashi, a sa suna mai da sunan mahaifinsa.
Insha Allah.
Dan ni kaina, Maimuna, ina ji a jikina, ni ma lokacina ya kusa. Dan ba na so yaron nan ya tashi a gaya masa cewa ni ce sanadiyyar mutuwan mahaifinsa.
Haba Hajiya, lokacin shi ne fa yayi. Kuma ba ki da laifi wurin mutuwan Alhaji Bashir.
Ku yafe mu. Don Allah don Annabi. Ku yafe mu. To, ku yafe mu. Allah ba mu alkhairi.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Allah ya raya shi.
Ni fa wallahi matan nan bata ban tausayi ba fa.
Hajiya, idan ba abin da za a yi zan wuce.
Eh, babu komai. Ka isar min da saƙon godiya zuwa ga alkali.
Eh, shi ma na faɗa mashi cewar an samu ƙaruwa, ya ce ne miki murna. Allah ba mu alheri.
To mun gode, sai an jima.
Bawan Allah, mutum mai son taimako kuma mai tausayi. Na jima ban haɗu da mutumin da ɗabi'unsa da halayensa suke burge ni irin Auwal ba.
Lokacin da wani ke zuwa duniya, shi kuma a lokacin wani ke barinta. Wannan shi ne tsarin Ubangiji. Allah ne kawai ya kaddara Alhaji Bashir ba zai ga wannan yaron ba. To kin ga shi har an yi suna. Allah shi yawwa Rabi. Wai me yasa babana Abdul duk lokacin da ce ina son ganin yaron nan, in dai son magana aure zan mashi, yaron nan ya dinga min kwane kwane kenan yana dojin bai zuwa. Yanzu kin ga na ce mashi ina son ganin shi bai zo ba. Shin me yasa Rabi ba za ki matsa ma yaron nan ya aure ba ne?
Abdul zai zo tunda ya san da ya zo ana damun shi da maganan aure, ruwan ido ya hana shi tsaya ya zaɓi matar da zai aura.
Ba ruwan ido ba ne. Taka tsantsan kawai yake yi saboda abin da ya faru a kan yarinyar nan kwanakin baya.
Wani irin taka tsantsan? Ke dai kawai kin zuba masa ido ba ki ce mishi komi.
Ba matsi ba ne. Inda matsi zai sa shi ya yi abin da ake so, da ya yi tuni. Ba irin magana da bana gaya mishi a gida.
Haka dai kika ce.
Yawwa, ka ga ga aminiyar shi nan, abokiyar shawararsa, ita ya kamata ta gaya ma duk abin da ake ciki.
Maimuna, akwai wani magana da kuka taɓa yi da Abdul akan magana auren shi, ko ya gaya maki akwai inda ya sa gaba?
A'a.
To kin ji Rabi, sannan zaki zo ki sani a gaba ki ce kina matsa mashi, kina mashi, sannan ki zo ki gaya min wani kina wani taka tsantsan, wani taka tsantsan zai yi. Kar ki manta cewa lokaci ba jiran shi zai yi ba. Yaro gashi nan ya girma, sannan a ce ba zai aure ba, ko sai lokacin da ƙarfin shi ya ƙare. Ai akan so yaro ne ya aure tun da wuri, domin Allah in ya bashi haihuwa lokacin da ƙarfin shi ya fara ƙarewa, yaron sai su taimake shi.
Ai Allah dai ya zaɓa mafi alheri.
To amin. To ki shirya, ina son ganin shi.
Lokacin da Bashir ya cika kwanaki 40, a wannan lokacin aka sake taruwa a gaban alkali bayan lauya ya gayyace mu gaba ɗaya.
A yanzu dai wannan shine canjin da aka samu bayan samuwar wannan bawan Allah. Saboda haka ku yanzu ba ku da kaso a cin abin da marigayi ya bari. Haka su ma 'ya'ya mata rabonsu ya ragu, amma na uwa da na mata ba abin da ya taɓa shi. Har yanzu ita Hajiya tana da 1 bisa 6, haka Maimuna tana da 1 bisa 8. Na abin da ya rage kuma za a raba shi tsakanin 'ya'ya uku.
Lizzakari misli hazzil unsayin, wato shi Muhammadu Bashar yana da kaso biyu, su kuma suna da kaso ɗaya. Wannan shine kaso kamar da addinin Musulunci tana da mana mai.
Yaya? To ga mai kwashewa. Mai kwashewa ya zo yanzu ya tattara komai abin shi.
Ɗan Asabe, na zuwa. Algatu malam. Ba yanda za mu yi. Tunda wanda zai kwashe ya zo ya kwashe. Amma ranka ya daɗe. Yanzu tsakani da Allah, mu fa mu ne wakilan mamacin nan. Mu ne iyayen yaran nan. Su matan nan tunda ƙanana ne, sai a sahale mana komai nasu a tattaro, gani ni da ƙanina sai mu kula da dukiyar zuwa lokacin da za su yi hankali.
Shi ne shari'a.
Ban yadda ba. Ban yadda ba.
Me kike nufi baki yadda ba? Haba inna. Yanzu waɗannan yaran marigayi a duniya akwai waɗanda suka zama su cancanta a haƙu su zama iyayensu da ya wuce mu, ni da yayana? Ko shi wannan da ake ta takaddama a kan shi, wannan yaron, dukiyarsa ma kamata a ce ni zan riƙe saboda na fi kusa da mahaifinsa. Ni na sha nono na sakan mashi.
Kai, me kake cewa?
Yaya, ba ni yake bi ba? Ban fi kusa da shi ba? Yaya, dan Allah ku tsaya a gaya wa mai shari'a ya fahimci abin nan. Mu ya kamata mu riƙe amanan yaran nan. Sai dai in wani nuku-nuku za a yi, a yi. Amma magana ta domin Allah, shari'a ga ta nan. Tunda dai ai shi wannan lissafin cewa aka yi babban wa uba. To ga babban yayan mutum da shi ga shi ga yadda Allah ya yi shi, ni sai in gaji.
Haba malam, da yake kun fi mahaifiyarsa hankali da ilimi kenan?
Haba lauya, me ya zafi haka? In shi ka ɗauke shi tamman ba gidaje jahili bai san abin da yake ba.
Kamar ya?
Ni da ilimina daga Fatiha har Alamtara Kaifa sai in kama ita da kaina.
To ai gani ne kuna ta wani zaƙewa akan wannan al'amarin. Tunda fa mahaifiyarku gata ta ce ba ta yadda da ku ba, don haka kotu ma ba za ta yadda amince muku ba.
To inna kin gani ko? Kin ba da mu.
Gaskiya in dai magana ta kuɗi ce, ban yadda ba.
Ya mai shari'a, wannan fayil ne wanda marigayi tun kafin ya rasu ya bar min wasiya.
Alhamdulillah, yaya, ga tamun nan ta fito.
Yake cewa bayan Allah ya ɗauki ransa, abinda 'ya'yansa suka samu gado da kuma abin da ya mallaka musu tun yana da rai, a tattara a sai musu kadarori a ciki. Don haka idan sun girma sun mallaki hankalin kansu sai a danka musu abinsu. A ciki abin da ya rubuta za a sai musu, ya ce a sai musu gidaje da filaye da gold da kuma azurfa, duk suna rubuce a cikin wannan gurin.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ni ma haka tawa dukiyar da abin da aka tashi zan yi sadakatu jariya, zan gina masallatai, zan gina asibitoci, sannan kuma shi mamaci za a yi masa sadakatu jariya.
Eh?
Mu ma Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya rahama mishi. Kuma mu ma Allah ya ba mu lada abubuwan da muka yi wa mutane, Allah ya yafe mana.
Ina da shawara. Dan Allah kar ki jawo mana magana. Ki zama ɗaya daga cikin mutane. Imana, ki zama ɗaya daga cikin mutanen da za su raba kan al'ummar musulmi. Yanzu masallatai nawa ne? Duk an kasa samun yadda za a yi. Ki yi haƙuri. Kin gani nan? Ina tabbatar miki yadda na nuna wa ɗan uwana kasuwa. Idan kayan nan suna hannuna, tamkar shi ne ya mutu ya dawo. Ba abin da zai same su.
Da Allah ka daina zance cikin hikima. Mu ma fa 'ya'yanki ne. Haba inna, ya a mangwara kika girgizo mu? Yaya an tunda a can dukiya ba mu a ciki, ai a naki muna ciki kuma gaban mu. Ki miƙa ma duniya? Tsakani da Allah an yi adalci. Ke ɗin dududu kwana nawa ya rage maki?
Ashe fata kake mutu? Na ce so kake mutu?
A'a inna, ni ba fatan mutuwa nake maki ba, wallahi, amma fata na bakinmu mai albarka in kin tafi mai maki addu'a.
To ƙarya kake, ƙarya kake, munafikin Allah. Kwandala ba zan ba ku ba, kwandala ba za ku gani ba wallahi.
Yaya ka zo a banza za ka koma a banza.
Inna.
Aƙalla abin da na samu da ni da ɗana Muhammad Bashir ya fi miliyan 500, har da filaye da gidaje.
Wannan shirin da kuke kallo Kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki saboda mashin ɗina baya kawo matsala. Ina biyan balance ɗina a kan lokaci. Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricare.
Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin ɗina baya taɓa gajiya.
Sirri na ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil.
Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina, Ipcon Super Oil 20W50.
Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya.
Na ga sarki, sarki kafin lillahi, sai da ku. Yawa, sarki kafin lillahi.
Ko da kaya sun yi nauyi a motata, ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD50.
Wannan inji yana aiki ba dare ba rana, ba tsayawa, gonata tana ƙara bunƙasa.
Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil. Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricare domin samar da mafita ga keke napep ɗinku.
Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa.
Ku yi wa ƙananan motocinku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci.
Doguwar tafiya da manyan motoci babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida, da Ipcon Ultimate HD50 muke ba su mamaki.
Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku.
Zahir Spices Thyme wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni. Har yanzu fa ba kai mu baƙin nan namu abinci ba. Kai, menene ke ƙanshi haka?
Raba gardama kenan, magani a gonar yaro.
Kuna nufin Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa.
Wow!
Kun ji wani ƙamshi da nake ji mai daɗi?
Tun ma ba a kawo abincin ba fa kenan.
Ok, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙanshin ba kenan.
Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne.
Zahir Spices Curry?
Ƙwarai kuwa, bari ma a kawo abincin.
A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincinki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku.
Wato ba ƙarya, shi yasa suka yi wa kansu da laƙabi da cewa Incense Palace, fadar ƙamshi. Nan na tunkara na haɗo wa 'yata turaren wuta, humura, madarar turare, kuma kin san turaren su idan kika sa a ɗaki sai ya sati, sati 2 ƙanshin bai fita ba.
Yanzu na ji bayani, shi yasa da na shigo gidan na ji kamar alharamai.
Daga matan gwamnoni, matan masu kuɗi, matan shugabanni, sanatoci, shugabannin ƙasa, gidan sarautan da yake jin ya isa.
Ki ce shine sirri.
Shi sirri.
A Incense Palace, fadar ƙamshi, muna gabatar muku da sabon box ɗin da muka yi launching, wato Majesty Box. Wannan package ne da zai ba ku damar gwada turarukan Incense Palace on a budget. A cikin package ɗin mun saka muku long lasting turaren wuta wanda za ku iya amfani da shi a gida da kuma kaya. Sannan mun sa muku long lasting designer oil perfume wanda maza da mata za su iya amfani da shi. Sannan duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku wannan Majesty Box ɗin. Ga wanda suke son joining classes in Incense Palace, muna online class akan ₦20,000. Duk inda kuke za ku iya joining wannan class ɗin. Sannan kuma ga wanda suke son fara sarin turaren wuta a wurinmu, za mu ba ku sari ku fara business ɗin turaren wuta. Ku ziyarce mu a addresses ɗinmu kamar haka.
Gabatar muku da Asad Sacks Industry. Babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci.
Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna.
Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sacks suna da Combatex mashin domin saurin aiki kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti, wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogram 25, kilogram 50, kilogram 70, kilogram 80, kilogram 100 har ma da kilogram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya.
Muna kuma iya kera buhunhuna bisa buƙatar abokan cinikinmu kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin ƙira da kuma tambarin da kuke buƙata musamman wanda ya saba da sauran buhunhuna.
Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci.
Asad Sacks Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kanon Dabo, Najeriya.
Asad Sacks Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Ranar da Ummi ta zo ganin Bashir, na ji farin cikin da ban taɓa jin irinsa ba, musamman da ta ƙura masa ido tana kallonsa.
Mami, yanzu wannan ƙanina ne?
Ƙaninki ne, Ummi. Kuma nan gaba in ya ɗan girma za ki dinga aikan shi, sannan zai kira ki Anti Ummi.
Haba dai.
Wani wajen ma tare za ku dinga zuwa.
Yaushe zai dawo gidanmu?
Idan ya ƙara girma.
To ni zan dawo na sai na ta mishi wasa.
Zan ma Hajiya magana idan za ta bar ki ki dawo nan.
Wallahi yana kama da abbanmu sosai.
Aiko kama an tsaga kara an karya fa.
Amira, ya kai?
Mami, dan Allah dan Annabi ki yafe min duk abin da na yi miki.
To yanzu me na kuka kuma? Ai baki komai ba, kuma idan ma kin yi wani abu na yafe miki. Ke dai kawai ki ci gaba da zama yarinyar kirki yanda 'yan uwanki idan sun girma za su yi koyi da halayenki.
Insha Allah.
Amma Rabi, za ku zo mana tariya ko?
Za ku bar nan gidan ne?
Za mu tashi. Za mu koma ɗaya daga cikin gidajen da na samu.
Kai, insha Allah za mu zo, zan ma kawo su.
Eh, za mu zo.
Shi kenan.
Daga ranar Amira da Ummi ba sa yin wata ba su zo ganin Bashir ba. Wani lokacin Ummi har kwana take yi a wajena. Hajiya ta gama amince min. Ni ma nakan ɗauki Bashir lokaci-lokaci in kai mata ta gan shi.
Maimuna, kin yi baƙo.
Baƙo ko baƙuwa?
Baƙo.
To, baƙo in dai ba dangi ba, kai ma ka san babu wanda zan gani.
Maimuna kenan. To shi kenan, je in ce Malam Auwalu kenan ya tafi.
Au, Malam Auwalu ne dama? Shi ne baƙon?
Ne.
Ah, ai Malam Auwalu ba baƙo ba ne, ka ce mishi ya shigo, ba ma sai an masa iso ba.
To shi kenan.
Ina zuwa.
To, bari in je in ce mai ya shigo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ya wuri zauna, barin kenan.
Zauna?
Eh, zauna.
To. Bismillah.
Malam Auwal.
Ah, Hajiya. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau, an zo lafiya?
Alhamdulillah, na ga mutumin dai lafiya lau, ba sai na tambaye shi ba.
Bari in je in kawo maka wani abin ko sai in kirawo Umma.
To, na gode, Hajiya.
Yawwa.
Ƙaddara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Na gode, Daddy.
Allah ya maka albarka. Daɗina da kai daga an baka abu sai kai godiya.
Malam Awal, kana ta ɗawainiya dai. Duk ƙarshen wata idan za ka zo sai ka mishi siyayya.
In ban masa siyayya ba zan wa? Ba ni da kowa. Daga tsohuwata sai 'yan uwana da suka rage guda biyu. Sai kuma shi marayan Allah da Allah ya kawo. Kin ga ku shi ma ya cancanci in masa siyayya. Wato ba za ki taɓa gane yadda nake son yaran nan. Ko dan saboda labarinsa da nake da shi daga mahaifinsa zuwa rayuwar 'yan uwansa, danginsa, da kuma shi yadda Allah ya kawo shi duniya.
Allah sarki. Shi ma ai dole ya soka. Ba zan taɓa mantawa da irin ɗawainiyar da kai da shi ba, tun da cikinsa har aka haife shi har yau. Na tuna ka ce min ka taɓa yin aure. Ba ka da ɗa ne ko abota a haɗa su?
Mun rabu da ita kafin ta haihu.
Kar in cika ka da tambaya. Me dalilin da ya sa ta fita?
Saboda ta fi ƙarfina, ba zan iya riƙe ta ba, ba ni da abin da zan riƙe ta. Tana da tsada da yawa. Ni kuma ɗan abin da nake samu da albashina ba zai riƙe ta ba.
Dalilin nata kenan?
Dalilin kenan, Hajiya. Saboda albashin bai taka kara ya karya ba. Dan da tana nan ma na tabbata da ƙorafin ya fi haka. Saboda rashin darajar kuɗin namu yanzu. Dan da na karɓi albashin, na yi wa mahaifiyata siyayya, na yi wa ƙannena ɗan kyauta, za ki ga komai ya ƙare, babu abin da ya rage. Yanzu haka maganar da nake miki, albashin ma ko sutura kirki mutum ba zai canja ba.
Nawa ne albashin naka?
75,000.
Wani matakin karatu ka taka?
Ina da digiri. Na yi business admin, amma abin da ya faru, da diploma na fara aiki, da shi aka ɗauke ni. Kuma da na je na ƙara karatu, maimakon a canja, haka aka ci gaba da na ci gaba da aiki da ainihin a diploma da na fara. Wannan shine dalilin da ya sa komai ya gagara. Gashi ina son na yi auren, amma babu hali.
Daga ranar na fara jin tausayin Auwal. Ko a daren ma sai da na yi ta kuka a lokacin da na tuno da maganganun da ya faɗa min. Ban san lokacin da na ji na fara son sa ba.
Amma lafiya kike zaune har yanzu baki bacci ba?
Tunanin Malam Awal nake, Umma.
Malam Awwal kuma? Me ya same shi?
Ba komai. Kawai dai tausayi yake bani.
Maimuna, kina tausayin shi kuma babu abin da ya same shi.
Kawai ganin yadda shi ma ya shiga jarrabawa a rayuwarsa. Matarsa ta rabu da shi kawai don saboda talauci, ba tare da ta duba halayyansa da ɗabi'unsa da tsoron Allah ba. Kuma ya yi karatu mai zurfi, amma kuma ba wani aikin kirki, kuma baki ga irin kayayyakin da yake zuwa da su ba?
Maimuna kenan. Idan za ki taimake shi, kawai ki taimake shi, ba sai kin tsaya kina wani dogon nazari da tunani ba.
Kuma abin da nake so da Awwal ya fi ƙarfin taimako na kuɗi ko na wani abu.
Me kike so da shi to?
Saboda Malam Awal ne nake ganin zan iya aura kuma mu zauna lafiya har abada. Sannan na yaba da halayyansa da kuma ɗabi'unsa, gashi kuma yana son Bashar.
Maimuna kenan. To mu ai in aure zaki, muna maraba da duk wanda zaki kawo mana. Saboda mun daɗe muna miki maganan aure, Maimuna, amma kin ƙi. Kuma tabbas mutane sun yaba da halin Awwal cewa mutumin kirki ne.
Na faɗa wa Kawu Salisu, na ce masa ya nemi Auwal ya faɗa masa buƙata ta a game da shi.
Ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Babu damuwa, Malam Awal. In dai ka amince, shi kenan.
Ha, ya za a ce shi kenan? Ina gaya miki cewar bani da komai, bani da abin da zan yi. Ya kamata a bani daga nan zuwa wata 5 in samu dan samu abin da zan haɗa domin a ba da a samu kuɗin da za a yi sadaki.
Amma tunda dai ka amince, ina tunanin ba sai mun jira har wata 5 ba. Saboda na gaji da magana da saƙonni da mutane ke aiko 'yan uwa da shi.
To ai.
Kar ka ce na katse ka. Idan kana tunanin baka da shi ne, ni ina da shi. Ina da kuɗin da zan siya mana gida da abincin da za mu ci har tsawon lokacin da Allah zai hore maka.
Haba Maimuna.
Kar ka ƙi amincewa don Allah, saboda na san halinka. Baka taɓa tambaya na komai ba. Kuma maganar sadaki, ka duba daidai yadda shari'a ya ce sai ka bayar. In nan ta ni ne ma na yafe.
Ba zancen yafiya a sadaki. Ina da tsohon mashin ɗina. Zan ɗauka in kai kasuwa, ya ci inji ne dama. Da zai wuce maybe 150,000 ba. Sai in lalubi 50,000 in cika ko 200 ne a ba da sadakin.
In dai ya kai yadda shari'a ya ce, babu damuwa.
Na gode ƙwarai. Bashir kuma Allah masa albarka.
Amin, amin. Saɓanin yadda miji ne yake yi wa matarsa kayan lefe idan za a yi aure, ni kuma ta ɓangare na ni na yi wa Auwal. Washe garin ranar da na tare.
What? Memo. Wai duk wannan kayan ne kika siya?
Sun yi kaɗan ne a ƙaro?
Wonderful. To ni ban taɓa tsammanin zan samu makaya haka ba. Ihe.
Insha Allah za ka mallaki fiye da haka. Wannan ma na fara siya ne saboda na ga baka da kayan sawa.
Ya, ka ce gani. Wai kin san wani abu kuwa? Ni fa duk gaba ɗaya a rayuwata, gaba ɗaya kayan fita kunya na guda uku ne fa. Kuma a guda uku ma fa ba ko ina zan iya shiga da su ba.
To insha Allah baka da matsalar kaya daga yau.
To. To ya aka yi ma wai kika san inda ake sayar da hula? Kai Memu, kai Memu. How do you know my size? Wannan aikin mai da ne sanata.
Sun maka kyau kuwa.
Haba Memu. Wai duka ina kika samu wannan kayan? Kin ga yadda suka zauna kuwa? Kai, takalmin nan sun haɗu.
Gaskiya ne, sun maka kyau.
Wannan suna fa da tsada fa sosai ba, Maimuna. Maimuna, wai me yake faruwa ne? Maimuna. Maimu. Na gode. Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya kauda idon maƙiya da mahassada da kanmu. Maimu.
A cikin watan farko da muka zauna da Auwal, mun yi rayuwar farin ciki da mota ta yake zuwa aiki, kuma ga sutura masu tsada da na saya masa. Wannan canji da Auwal ya samu sai ya fara saka masa girman kai, yake gani kamar ya fi ƙarfin aikin da yake yi a yanzu.
Awal, ya haka?
Kamar yaya?
Kan kujerata kake zaune fa.
To dan na zauna akan kujerar ka sai mene?
Awal, ba ka da iko ko 'yancin zama a kujerar wani sai wanda baya nan. A koda yaushe ga inda kake zama can.
Mansur, ni fa aikin nan fa ba ban damuna fa ba. Ba ma aikin ba, ofis ɗin ma ne ba sai in ba muku shi ba.
To sai me? Kowa ya ji daɗin inuwar gemu bai yi maƙogwaro ba. Ka gane ko? Dan ka bari ai kai ta shafa.
In my lord ya neme ni da Allah na je sallah, in ta kama ma daga nan zan wuce gida.
Kar ka tafi Awwal. Daren nan my lord ya zo na neman ka bai same ka ba.
Da Allah in ya tambaye ni kawai ka ce ba na jin daɗi.
Eh, tafi mana. Kanka kai waye.
Wato, wani abu yana bani mamaki, ka lura kusan tun bayan da Auwal ya samu auren nan ya canza gaba ɗaya. Yadda yake dukawa ya gaida mutane yanzu kwata-kwata babu.
Mansur, wani lokacin talauci na ɓoye munanan halin wasu mutane. Da dama ta samu, sai su munanan halayensu ya fita.
Gaskiya ne, in ka ga mutum yana yawan sallah, wani talauci ne kawai ke sa shi sallah. Haka ne.
Mansur, ni bari in je in yi sallah.
Da muke ta fama wannan shi Abdullahi yanzu shi ba mu san ma ya abin nan shi.
To ni ma barin gane aiki.
Shi ne ai.
Tunda aikin nan ne na kaga.
Assalamu alaikum.
Malam Auwalu kenan. Duniya ta samu.
Allah sarki. ‘Yan watannin bayan nan fa sai ya zo nan fa ya zauna fa ya gaishe mu, mun zauna mun yi hira da shi sannan ya wuce. Amma ka dubi fa Auwalu ya zo ya wuce fa ko kallon mu fa bai ba.
To ta zai gaishe ka yanzu? Bayan ka kalli kayan da yake jikin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Duniya ta samu. Duka ta lulluɓe halin da ke ciki na kirki.
Nura, ni fa nake ɗaukan fa Auwalu a mashin fa in kai shi har ƙofan gidan aji lokacin da nashi ya samu matsala ya aji. Amma ka dubi Auwalu ya zo ya wuce ko kallon bai ba.
To me zai baka mamaki akan ɗabi'an ɗan adam inda ya samu duniya?
Inna lillahi.
Yi mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kake? You good?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Me ya faru yau kuma?
An raina ni a gurin aikin nan gaba ɗaya, Maimuna. Mutane duk sun ɗauke ni kawai wani irin kallo suke min kaman ba wani komai ba. Nawa ake biya na ne? What is 75,000, for God's sake?
Ka yi haƙuri. Aiki da mutane da yawa, wata rana sai an ɓata maka.
No. Gaskiya ajiyewa zan yi. Ajiye musu aikin zan yi.
Ajiye aiki kuma? To ka yi me kenan?
Kin san ilimin kasuwanci na karanta. Kawai na ci fara aikin kotu ne ba don komai ba saboda rashin capital. Amma ina son mu yi wata shawara da ke.
Okay. Ina jin ka.
Tunda akwai dukiyarki da ta Bashir, kuma dukiyar nan ajiye take ba a komai da ita. Why not mu shiga kasuwanci? Ni zan iya gudanar da harkar kasuwanci. Ke kuma ku kuke da dukiya. Kin ga an shiga investment kenan. Kaman tsarin kasuwanci na mudaraba, yadda addinin Musulunci ya tsara.
Yaya mudaraba yake?
Good. Ke da Bashir ku kuke da capital. Ku ne Ra'as Almal, wato uwar kuɗi kenan. Ni kuma ni ne mudarib, wato manajan kasuwanci kenan.
To sai a yi yaya da kuɗin kenan?
Ni zan juya kuɗin ta harkar kasuwanci. Uwar kuɗi kuma naku ne. Amma duk ribar da aka samu za a raba ta based on percentage. Misali, kuna da 60 ina da 40, ko kuma kuna da 70 ina da 30. Bismillah. Wallahi, har in dan in juya dukiyar wannan yaron maraya ne, ni ba ma sai an na samu ko kwabo ba, zan yi kyauta.
Ashe ka san harkar kasuwanci sosai kenan.
A ƙwarai ma kuwa Maimuna, haba me yake tunani? Kar fa ki manta first class ne da ni fa a business admin. Ƙasar ce kawai babu opportunity, amma kar ki manta ni ba wani abu da ban sani ba na business. Daga ɓangaren addini a business har kowane irin business na iya.
Gaskiya Daddy, ba na son taɓa dukiyan Bashar. Dalilin da ya sa ma na canza kuɗaɗen na mai da su dollars kenan, sauran kuma na sai kadarori da su.
Dollars kuma?
Ai to in haka ne kina rage wa dukiyar daraja ai. Ai ta dala duk inda ta kai akwai lokacin da take sama ta ƙasa, akwai fluctuation. Za ta hau ta sauka. Abinda za ka siya dala 100 wani lokacin sai ya koma dala 150. Abinda nake baki shawara, mu juya kuɗin nan Maimuna. Nan da lokaci kaɗan za ki sha mamakin abin da zai faru. Shi kansa Bashir da kike gani, Allah ya raya mana shi. Shi ma shi kenan daga nan ya ɗora sai ya zama businessman. Yadda abubuwa suka lalace, business ɗin kaɗai ya rage fa yanzu a ƙasar nan.
Kaddara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Bilal Sada So wannan
Kai yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada.
Bilal Sada Soft wannan Kamfanin sayan data ne, ku ce first and best, haba first and best.
Da ya dawo.
Nagartacciyar jami'ar North Eastern University Gombe, jami'ar farko mai zaman kanta a jihar Gombe, na sanar da fara ɗaukar ɗalibai zangon karatun 2026 da 2027 a kwasa-kwasai kamar Computer Science, Cyber Security, Data Science, Nursing Science, Public Health, Architecture, Accounting, Mass Communication, Law da dai sauransu. Bugu da ƙari, North Eastern University Gombe na ba da scholarship na kaso 50% don haɓaka ilimin kimiyya da fasaha don ci gaban ƙasa a kwasa-kwasai kamar BSc Petroleum Chemistry, BSc Environmental Management and Toxicology, BSc Industrial Chemistry, BSc Microbiology, BSc Biotechnology da kuma BSc Urban and Regional Planning. North Eastern University Gombe na bayar da cikakkun karatun zamani, haɗin gwiwar manyan jami'o'i na duniya wajen zurfafa bincike don tabbatar da ilimi da ya daidai da ƙarni na 21. Kana ba iya ɗaliban JAMB ko Direct Entry muke karɓa ba, har da masu canjin makaranta. Ku yi maza ku ziyarci www.neu.edu.ng ko zuwa cibiyar jami'ar da ke Lafiyawo kan hanyar Bauchi da ke nan jihar Gombe, ko kiran 07061482777 ko 08036902809. Nagartanmu ya sa ta cika dukkan sharɗan lasisi daga NUC da samun kaso mafi yawa na nasara. Tabbatar da inganci da shirin karatu da aka aminta da su. North Eastern University, jami'a don ci gaban al'umma.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi.
Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Saura kwana nawa ne auren naku?
Kwana 6 kawai ya rage, doctor.
A da sauƙi. Kwa iya fasawa.
Eh? Saboda me?
Genotype ɗinku dukanku AS ne.
Kana ganin mahaifa yara su karɓa hukuncin zunubin da ba su suka aikata ba?
Idan baki aure ni ba, zan iya mutuwa.
Zan aure shi.
Za ki aure shi? Dakata.
Salis, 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 Salis.
In a world of intertwined destinies, love versus a genetic revelation. Can their love endure the ultimate test that threatens their bonds? Burin Zuciya.
Ba kya cikakken wata ɗaya sai kin yi ciwo. Wannan wani irin rayuwa ne? In dai mutuwa za ta zamto hutu a gare ki, gwara ki mutu ki huta.
Jinin shi ne ƙasa, yana buƙatar jini.
In dai zai mai, a ƙara mai kawai.
Malama, za ki iya mutuwa.
Shi zai rayu?
Burin Zuciya.
Ba ta ganin yadda nake ta fama in saman ƙasa duk yadda za a yi yaran nan su rayu? Tun ina ba da jini ta jin daɗi sai da likita ya ce ka daina ba da jininka, in ba haka ba wata rana kai ma za a ba jinin nan.
Ko me za ka rasa, wallahi bai kamata ka gudu ba. Kamata ya yi mu fuskanci wannan matsalar ni da kai. Ko da kuwa za ka rasa ranka.
Na gaji gaskiya.
Ka gaji ka ce? To ka sani wannan matsala ce da za mu rayu da ita tsawon ranmu. Domin ciwo ne ba a san yaushe za a rabu da shi ba.
Burin Zuciya. Produced by Baba Mikkel and directed by Alfazazi Muhammad.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.